Safa. Dan uwa, mawdu'in khutbar mu yau yana magana akan tsawatarwa da bayani na haramci da hukumar da ke kwai akan caca, wanda Alqur'ani Allah ya sanya ma caca albaisir, neman kuɗi ta hanyar sauƙi, tubus tubus ka samu kuɗi. Kuma ana sai malaman fiqh sun sanya mata suna alqimar, wanda a hadisai ma haka suka zo, shine neman kuɗi ta hanyar hatsari, ta ci ba ta ci ba, ta yi kai ne za ka ci, ta yi ba kai ba ne ba za ka ci. To ɗan uwa, mu san da cewa Allah maɗaukin sarki ya hana caca saboda mummunan ɗabi'u da ke da kwai a ciki. Kullum soma ɗan uwanka sharri kake, wani har za ka ga yana sanya gidan shi, har ya ga yana sanya ƴaƴan shi, ya sanya iyar shi a caca, subhanallah, ya ba da aurenta a ci ta a caca, ya ba da aurenta. Wani haka ga yana alfahari shi kartigi ne na dara, ya auri mata huɗu, uku, nawa a wajen caca. A wannan musiba ce. Sannan kuma hallo caca, malamai suke cewa dukkanin mu'amalar da zai kasance tsakanin mutum biyu ko sama da mutum biyu, wani ɓangare yana da riba, wani ɓangare bai da riba, babu ayyana a tsakaninsu. In ta hatso wannan ne ya samu, shi yake da riba, in ta hatso wannan ne bai samu ba, wancan ya yi asara. Dukkanin mu'amalar ta ɗauki wannan, ko saya da saidawa ne, ko wata musabaka ce, wannan mai yake suna kacici kacici ne ko makamanta haka, wanda zaka zuba kuɗinka, shi ma wancan ya zuba kuɗin shi, ku taru, wanda ya ci shi zai kwashe wannan kuɗaɗen gabaki ɗaya. To wannan caca ce, Allah kiyaye. Kinan caca neman kuɗi ne ta hanyar samun kuɗi ta hanyar sa'a. In ka yi sa'a kuɗi naka ne, in ba ka yi ba sa'a shi kenan ka yi asara. Wannan mu'amala ce wanda addinin musulunci ya hana ta, ya yaƙe ta. Malamai suke cewa almaisir wanda Allah ya hane a kan shi ya ɗauki nau'i biyu. Da akwai almaisirul lahawi, caca wadda ta wasa ce babu kuɗi a cikinta, shari'a ta hana ta. Da akwai wani nau'i na wasa wanda shine asalin huddo tata, shari'a ta hana ta ko da babu kuɗi a ciki, shine annar wa shatranj, lido da kwas da ƙodago da kara da ake yi, dukkaninsu ko da babu kuɗi haramun ne. Wanda da dama za mu ga matasa, wasu ma har dattijawa, sun ware guri a ƙarƙashin maina ne ko ƙarƙashin inuwa ce ta gawo ko ta maina, ko su yi runwa su zauna suna yin kwas. Wannan haramun ne ko da babu kuɗi, haka manzo Allah ya zo nassan akan shi. Wanda ya ce ai a da babu takardun yin kwas, babu yin lido. A da ana yi ne da wasu takardu da wasu kararruka da wani kodago na goruba ko makamanta haka. Shi yasa shari'a musulunci ta hana. Duk abin da aka canza ya ɗauki kamar wancan, shi ma ya shiga cikin hukuncin hali. Kenan kwas da lido, lidon na a zuba gashi nan ana ji ana kallo, a sa shi a cikin ɗan roba a buga akan wani ɗan tire, ko kuma lido ne na hanyar salula wanda ake yi, dukan shi haramun ne. Saboda wannan wasan, me yasa shari'a ta hana? Shari'a tana baka dama ka yi wasan da zaka zai amfane ka a duniya ko a lahira. To in ya zamto wasa ba zai amfane ka ba, kwas ko lido me yayi zai amfane ka shi? Babu wani amfanin da zai yi maka. Shi yasa shari'a musulunci ta hana. Barantana ma adawar da yake sawa da rashin sallama, amsa sallama, da rashin hani da mummuna, da kuma waɗe-waɗe da yake sa, da barin sallah. Kaga mutane suna zaune ana yin sallah iri da iri, amma ba sa zuwa su tashi su yi sallah. Kaga mutum ya bar aiken ma'aihiyar shi dalilin yawan kwas da lido. Kaga mutum ya bar neman kuɗi, ƴaƴan shi suna gida suna yin wa, amma ya zo ya zauna yana yin kwas yana yin lido. To wannan shari'a ta hana, haramun ne ko da babu kuɗi. A wani hadisi manzo Allah ya ce wanda ya wasa na nar da shi ko kuma nar kwas ko lido ko makamantan haka, yayi wasan su kamar ya sa hannun shi ne a cikin kwanan da aka dafa alade ya ci, da shi da wanda ya ci alade duk ɗaya a jure. Allah kiyaye. Na biyu shine almaisir qimari, wasa na da yake suna caca wanda ake sa kuɗi. Dukkanin nau'i na wasan caca wanda ake sa kuɗi haramun ne. Daga cikin shi shine jawa'izul khafiyya fil bayt, Ɗan kasuwa su dinga cewa duk wanda ya sayi buhu ɗaya yana da kado, amma ya ƙi bayyana kadon. In ka ci wataran ya baka kado ta roba, wataran ya baka kado na kof, wataran ya baka kado ta me yake da suna belo, wataran ya baka kado na kaza. A ɓoye ne kadon yake, kaga zai ruɗi mutane ya sa su yi ta tara mishi kuɗaɗe. To wannan caca ce. Amma in ya bayyana duk wanda ya sayi buhun shinkafa guda ɗaya yana da karto na sabuli, ya bayyana ƙarara, wannan ba caca bace ba. Amma in ya ɓoye ta yadda zai iya ba da kuɗaɗe mabambantan, ababe mabambantan kuɗaɗe, to wannan caca ce. Za a ga 'yan kasuwa suna yawo a mota, wasu suna yi, wasu kuma kaga suna yawo da kaya a hannu, wasu kuma kaga suna manyan shaguna suna yin haka da makamanta haka. In dai an ɓoye sakamakon da za a baka, kyautar da za a baka, in an ɓoye ba a bayyana maka bai ta, to ta ɗauki sunan caca, saboda cutan mutane ce. Bawan Allah shi matalauci mabukaci yana ganin ya samu, sai ya yi ta yi, ya yi ta saya, ya ta saya, ya sayi abin da bai ya buƙata, kawai ana ta jibgewa, ana ta bashi kadan da bai taka kara kara ba. To kaga cin hanci haramun ne, wannan caca ce, Allah kiyaye. Sannan kuma na shiga cikin caca abin da gidajen layi suke yi, kamar Moov, na ga na Moov, kamar Airtel, kamar Orange, gidajen layi da suke yi, sai su ce ka shiga wani tsari da za ka dinga sanya dala 20-20 ko dala 10-10 duk sati ko duk wata ko duk kullum kullum, ka dinga sanya dala 20-20 a wata, a ƙarshen wata ko a ƙarshen shekara za ka ci rago ko ka ci kujeran Makka ko ka ci meye ko ka ci meye, su sanya amfani. Sai mutum dubunne su shiga suna zuba dala 20-20 a wannan kuɗin su ci riba. To wannan caca ce. Su tara kuɗin al'umma, kuɗaɗen mutane, mutum ya ta sanya kuɗin shi, haka ga mutum yana alfahari ya ci rago, ya ci kaza, ya ci adaidaita sau, ya ci kaza. To wannan caca ce, saboda an riga an ɓoye sakamakon da za a ba da. Sannan kuma hallo kuɗaɗen da za su amsa na cutan mutane suna da yawa, Allah kiyaye. Sannan kuma hallo bankina ma suna yin irin wannan, Allah kiyaye. Malamai suke cewa dukkanin kasuwancin da akwai rishin tabbas a abin da zaka samu bayan ka saya, to wannan abin yana shiga cikin caca. Abin da 'yan wasa zaka ga suna yi a kasuwanni, sai a zo da wani tiyo a yi mishi kwaroro, a yi mishi kamar rom, a yi mishi kwaroro, sai ka dinga jewa can maka ce, can radiyo ne, can lemu ne, can waye, sai ka jewa duk roba da ta hau abin da yake ciki shine naka. Kaga wannan mata ta ce haramun ne, suna da yawa. Ko kuma wani abu da za a juya na tire-tire, abin da ya faɗo a kanka shi ka samu, wannan duka na shiga cikin caca, Allah kiyaye. Dalilai surorin caca suna da yawa. Daga cikin sura ta caca wanda ma'aikata da akwai ma'aikata mai zaman kanta wanda harkar caca take yi, ita ce wannan kale-kale wanda ake ce ma feminijar. Caca ce kawai aikinta. Kaga ma'aikaci ya ɗauki albashin shi ya je ya zuba cikin caca, ya dawo hannu rabbana. Kaga mutum ya sai da gidan shi ya je ya zuba wa caca, ya je bai samu ba, shi kenan ya dawo kuma yana bibiyan mutane. To wannan duka na shiga cikin caca. Caca ce wanda take haramun. Shi yasa aiki a irin wannan ma'aikata haramun ne a shar'ance. Haka kuma lo mu'amala, ka je ka sayi karti ko makamantan haka haramun ne dan ka samu ka zaɓi doki kaza ko ka zaɓi waye. Kaga ma'aikaci yana ɗaukan jika 70, jika 80, jika 120, bawan Allah ya sha wahala wata ɗaya kana aiki, soja ne kai, police ne kai, jandarma ne kai, mushe ne kai, ma'aikacin likita ne kai, ɗan kasuwa ne kai, ka sha wahala ka nemi kuɗi, kawai wani bature yana can tubus tubus ka zo ka zuba mishi kuɗi ya kwashe kuɗaɗen ku ya ba mutum ɗaya daga cikin ku wanda za a yi kasuwanci ya shigo ba dan ku zo ku ƙara zuwa. Kana shan wahala da wahala ka yi aiki, kana sana'ar da wala Allah baka da tabbas in ka tayi gurin aikin naka, baka da tabbas in dawowa gida. A wannan lokacin da ake cikin wahala da kunci na rayuwa, kawai wani yawa maka wayo ka je ka zuba mishi kuɗi, kai kana tunanin zaka samu. To kaga wannan babban musiba ce. Kwanan nan da akwai wata ɗar kasuwa ce a irin wannan kasuwancin da ake na internet, wannan me yake suna wani application da ake yi, ka zuba mishi kuɗi sai su dinga baka riba. To ta zuba musu kuɗi da kuɗaɗen mutane, da kuɗinta, da kuɗin mijinta, da kuɗin ƴan uwanta, ta zuba musu kuɗi sama da miliyan 2.5. Ita kuma bata da aikin da za ta samu jika 100 ta kirki a wata.
Sun kwashe kuɗin sun tafi. Kaga irin wa'annan ababen duka mutum, duk mutumin da ya ce zai ne samu kuɗi a tubus tubus, hankali banza, haka nan kawai ka samu kuɗi, to wallahi ka je ka sanya kanka musiba, ka tsinci kanka a gidan kaso. Allah ce. Dan wana daga cikin muni na tata, alqur'ani ya ce tata kawa ce ta giya. Aya ta fara kenan wanda za mu karanta, kawa ce ta giya, da ita da giya duk ɗaya. Shi yasa za ka ga mutumin da ya saba da tata, yanda ka san wanda ya saba shan giya ne. Wanda yake shan giya baya iya barin shan giya, to mai tata ma haka ne, sa ga baya iya bari. Inda zaka ba shi jika guda yana jin yunwa, zai iya zuwa da wannan jika guda ya sayi karta da tata. Subhanallah. Shi yasa alqur'ani ya bayyana cewa da ita da giya abakai ɗaya ne, kuma an wannan ɓannarsu da musibar da suke jawowa ya yi amfaninsu. Shi kuma mutum mai hankali, duk abin da ɓannar shi ta yi amfanin shi yawa, mutum bari zai. Sannan kuma halu Allah maɗaukin sarki ya bayyana cewa ya kuma mu ne kusan da cewa giya da tata, sannan kuma halu da gumakai da kuma al'azlam, kibbau wanda ake yin sihiri da su. Kaga nan Allah maɗaukin sarki ya bayyana tata tana da wasu ƙawaye guda uku. Na fara giya, na biyu gumki. Kaga wanda ya saba bautar gumki, ya saba shirka, yanda yake dukufa akan shi, haka dan caca za ga yana dukufa kufa. Haka kuma sihiri, wanda ya saba sihiri da zuwa gurin bokaye, malaman tsubu, za ga kullum yana kai kawo, to shi ma haka ne, abakan juna ne, alaihi da zunubi da sura. Allah kiyaye. Allah maɗaukin sarki ya ce dukkaninsu rijisun min amalin shaitan, abu ne mummuna wulaƙantacce, min amalin shaitan, yana daga cikin aiki na shaitan, shaitan da yake rudanka. Sai Allah ya ce ku nisance su domin ku samu rabauta. In kana so ka tsira a duniya lahiya, a lahira lahiya, to ka nisanci caca. Allah kiyaye da sauran ababen da aka wadi. Sannan kuma zo Allah maɗaukin sarki ya bayyana sababin da yasa aka hana yin caca, shine kasancewa caca da ita da giya suna sabbaba al'adawa. Na da dama za ga ana adawa waɗanda suka ci da waɗanda ba su ci ba, ana adawa, ana zage-zage, wal baghdha, da kuma yin hushi juna da juna, da yankewar zumunta dalilin tata. Haka kuma lo yana hana ambatan Allah. Za a ga mutum ya zo ya zauna a guri ya yi awa 5, awa 3 yana kwas da lido ko makamantan haka, babu ambatan Allah ce. Irin musiba ce. Allah kiyaye. Sannan kuma hallo za a ga a kira sallah baya tashi je ya sallah. Allah kiyaye. Sallama ma baya amsa. Kidan wannan alqur'ani ya bayyana sababin da yasa kai haka. Manzo Allah sama ya ce duk mutumin da ya ce ma ɗan uwan shi zo mu yi tata, ka cewa mutum zo mu yi tata, manzo Allah ya ce to ya tashi ya sadaka. Wai ba ka aikata ta ba, in ka aikata an wuce iyaka da zunubi. Ka ce wane zo mu yi tata, zo mu yi tata, zo mu zauna mu yi tata, zo mu je mu sayo ƙarfi na kale kale mu yi tata, ka ce wannan ka yi zunubi babba. Manzo Allah ya ce dole sai ka yi kafara, sai ka yi sadaka, sai ya kankare ma zunubin waɗin da kai. To ina ga wanda ya aikata? Subhanallah. Shi yasa duk malaman da suka yi rubutu akan littattafai na alkaba'ir suna sanya caca tana daga cikin manya-manyan zunubai na wanda aka hana. Sannan kuma hallo malamai sun yi ijma'i akan cewa haramun ce, babban laifi ne, Allah kiyaye. Sannan kuma hallo manzon sama ya haramta caca, ya hada ta kawannai kawattaka da ababe kamar haka. Manzon sama a hadisi na Abdullah bin Amr bin As yake cewa ya hana yin shan giya, sannan kuma hallo ya hana yin caca, ya hana yin kiɗe-kiɗe da rere, kuma ya hana shan wata nau'i na giya wanda ake ce mata kubaira. Kinan kaga anan ma an haɗa caca da giya da kayan kiɗe-kiɗe da rere duka a bakan juna ne, kuma manzo Allah ya yi hani akan haka. Da haka ɗan uwa mu yi ƙoƙari mu ji tsoron Allah, mu bar duk abin da ya shahi al'amurka na caca wanda ke kawo musiba da fitintunu. Irin wannan ayyukan suna kawo musiba da fitintunu da wahalhalun rayuwa. Allah kiyaye mu da haɗa cikin su. Allah tabbatar da digadigan mu akan ayyuki na gari na ƙwarai. Mu tashi mu nemi kuɗi ta hanyar halak. Shi yasa duk mutumin da zai kasuwanci, zai nemi kuɗi kasuwanci, ko kuma zai shiga wani aiki, dole ya je ya samu malamai ya tambaye su me hukuncin haka. In ko ka ce a ba na tambaya ba ka a hana ni, to kai kuma ka san da cewa ranar lahira kafin diddigan ka yayi wata wata za a ma tambayoyi guda huɗu. Daga ciki da akwai tambaya akan dukiya, a ina ka same ta, ta wace hanya ka same ta, Sannan kuma aina ka ciyar da ita. To wannan tambaya ka shirya mata. Allah zai tambaye ka dukiyarka, yayi ka sani inda ka same ta, ina ka same ta, dan ka tabbatar da zunubinka in ka same ta ta hanyar haram, in ka same ta ta hanyar halal, dan ka tabbatar da ka same ta ta hanyar halal. To ka san da cewa kadago dala 5 L2 biye in za ta shigo aljihunka, ina ka same ta? Allah yana son wannan hanyar da ka same ta ko baya so? Allah kiyaye, Allah sai albarka da alkhairi. Wanda kuma ya riga ya yi a da, a yi ƙoƙarin tuba a bari, a yi ƙoƙarin yin istighfari, domin kyakkyawan aiki na tahiyar da mummunan aiki. Allah kiyaye, Allah tabbatar da gadiganmu, Allah ba mu arziki na alkhairi da albarka. Mu dinga yawaita yin addu'ar da take buɗe hanyoyin samun aiki na alkhairi da albarka. Allah muna roƙonka ya Allah, Allah ka yi mana hanyoyi, ka buɗe mana hanyoyin samun kuɗi na halak. Allah ka kare mu dukkanin hanyoyi na haram. Allah maɗauke sarki, na roƙonka ya Allah, Allah ka tabbatar da gadagan mu akan ayyuka na